Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa, da fatan kowa na lafiya. Da Allah, lecture da mata suke sawa a kafa a gurguje da hujin kunne ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar ko ma guda nawa ne, da hujin hanci ba haramun bane a addini. Dan Allah, mu daina wannan zaton na banza da wofi da kaga yarinya da ɗayan wa'annan ka ce haramun ne ko karuwa ce. Gaskiya ba haramun bane. Abin da ke faruwa shine abu ne da aka san su, mu mun san su cewa ɗabi'u ne na karuwai ne. Amma ba shi ke nuna haramun bane ko ba haramun bane. Saboda iyayenmu na da ba sa irin kwalliya da yawa haka, karuwai suke yi saboda su ja hankalin maza. So zamani ya canza, kowa ma kwalliya yake yi. Abin da na sani shine ko da lecture ko ba lecture, kafanki ba bai halasta wanda ba muharramin ki ya gani ba. To ina wani zai san kin sa lecture? Kunnen ki ina wani zai san kin sa? Hujin hanci ne ma za a gani, kuma dama hujin hancin ma abu ne da marasa yayi kama da marasa kunya, shi sa wasu malamai ma ke inkarin shi saboda yayi kalar tsiwa, saboda fuska ita ce nan dan adam ke fara tinkara. As of me, ni a gani na mata, tunda society mu ya tsangwama abin nan, because duk maganar nan da nake ba lalle kowa ya yadda cewa ba haramun bane, ba haramun bane, saboda mun taso da wannan abin a ranmu. We don't know how long it will take us kafin mutane su gane shi yadda a zuciyarsu cewa ba haramun bane. Amma maganar gaskiya ba haramun bane. Kar ka je daga kaga wata yarinya da lecture ka ce mata karuwa. Kar ka je daga kaga wata yarinya da hujin hanci ka ce mata karuwa. Kar ka je daga kaga wata yarinya da huje-hujen kunne guda kaza ka ce mata karuwa. A'a, kar kai wannan gangancin, Allah kaɗai ya sani. Wallahi wasu na yi ne out of passion. Ni yanzu namiji ne, amma wallahi ina son lecture, matata dole za ta samu. In kina so za ki huda kunne, ni zan bari a gidana. I can't force you, ba zan iya forcing ɗinki ba saboda wannan sai kin huda jikinki. Amma in dai kina so zan baki. Ni na hanci ne ma I don't like it. That's personally ni as mutum. So amma ba haramun bane, muhallin shahid, ba haramun bane. So mata, abin da nake gani, tunda abin nan ya zo society baya so, gara ki rufa ma kanki asiri, ki sa a gidanku, ki kiyaye waje. Allah kaɗai ya sani, wasu na nan dama neman jiran ka suke da bala'i. Nema jira suke suka kai wani abu su yi black painting ɗinka. A unguwarku za a zo a nemi shaida a wurinki in baki sani ba. Ki bari ki aure sai ki je ki samu mijinki. In Allah ya azurta ki da miji iri na, duk abin da wata karuwa take a waje da bai saba ma addini ba ki zo ki a gidana. Kuma there are people like me that they have that kind of belief and perception ko zan ce. So dan Allah ku daina, ku rufa ma kanku asiri. Da aje a lalata miki suna saboda menene? Duk abin da aka danganta aka ce mutane kala kaza suke yi, in abin ba na arziki bane, kai dan arziki zaka so ka barranta kanka da wannan abin. In abin arziki ne ku dole kai kwaɗayin ka haɗa kanka da shi. Tunda aka yi black painting abin nan karuwa ce kaza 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 ce, sai ka kiyaye mutane. Mutane dama neman ka suke da sharri. Ni a gani na kenan, amma magana haramci ba haramun bane. Muhallin shahid kenan, ba haramun bane. Da Allah mutanen mu a kiyaye, ka kiyaye faɗin bakinka akan abin da baka da shaida akai. Gara ki kiyaye. Ku kuma matsan matan ma matsalar ku yawanci dama kuna sawa ne don ku je ku ja attraction din kuma ku ja hankalin mutanen. Kuma in duk wannan kike, wallahi haramun ne. Kin sa dan ki bayyana wata kwalliya take ko wani abu ki fita dan ki je waje wani ya gani ya sha'awa ki, wallahi wannan haramun ne, ke ma kin sani. Most of you kuma za ku yi ku gama ba za ki samu mijinki a gida ba. Kina shiga gidanki shikenan kin zama maman maman wane. Da Allah mu kiyaye, ana barin halas don kunya. In mutane ba za su fahimta ba, ke ki rufa ma kanki asiri. Akwai abin da ake bari halas ne amma ake bari don kunya. Misali yanzu ni tunda na taso a rayuwata ban taɓa ji ana ce ma wani Luɗu ba, a ce gashi wani sunan shi Lut. Kuma Lut mun san sunan annabi ne, ya inganta, ya halasta ka sa. Sunan annabi ne. Amma saboda aikin mutanen shi ga yanda muka taso mu luwaɗi Lut muke ce ma abin, shikenan ga zaka za yanzu baka isa ma ɗanka saboda baka sanya halin da ɗanka zai zo taso ba, don haramun bane. So apply that wannan abin to issue ɗin abubuwan ki. Ba dole bane sai kin sa lecture for now. So ki haƙura tunda dai ga mutane neman ka suke da abu kaza. Amma dai magana haramci shi nake shi muhalli shahid ɗin bidiyon nan kenan, magana haramci ba haramun bane. Ba haramun bane. Mata, in kina da miji ki sa mai lecture, wallahi ki barbaza, ina gaya miki kai wallahi ki in yana so ki je ki huda kunne, in ana goma ki wallahi. In yana so mijinki ne ma ki huda mai hanci, illa kashi in za ki fita in za ki cire shikenan kawai. Allah ya ganar da mu dai kawai, Allah ya sa mu tsaya limit ba. In ba kai matanka ba mu tsaya matan mu sun yi a gida ba, tsoro mata suke ji. Ba ga mu sun yi a gida ba a banza ofi, kuma zaka je ka ga aljihun baya ma suna yi, kana ji kuma abin na baka sha'awa. Ba haramun bane. Na menene wannan mu dinga takura ma kanmu ba gaira ba dalili? Kawai kawai saboda abin da muka taso muka gani. In kuma da wanda yake ganin haramun ne ya kawo min dalili, da nan zan zo in soke magana ta, in janye.